Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Matsala mai muhimmanci game da azumin matafiyi ko wanda wato zai tafiya. Kamar yadda muka sani cewa matafiyi baya yin azumi idan wasu sharuɗa suka haɗu. Daga cikin sharuɗa ya zamanto ya nufi wato ainihin yanke zango, wato zai yi tafiya da zangon ta ya kai kilomita 44 zuwa 45, wato kilomita 44. Matafiyi ya zamanto wato kilomita 44 zai yi tafiya, tsawon tafiyar da zai yi, a sawa'un ko zuwa 24 dawa 24, almuhim ya zama ya kai tafiyarsa ta kai kilomita 44. Daga cikin waɗannan sharuɗan ya zamanto cewa ba tafiye-tafiye ba sana'arsa ba ne, kamar wanda yake direban wato ainihin mota da yake harkar tafiye-tafiye, ko kuma wanda sana'arsa ta dogara da harkar tafiye-tafiye, misali kamar ɗan kasuwa da yake harkar tafiye-tafiye da abin da ya kama da haka. Daga ciki tafiyar ta zamanto cewa a tafiya ce wadda take sa'iga, ba tafiya bace ta ma'asiya, ta saban Allah, kamar wanda zai yi tafiya da azumi don ya sata ko ya aikata wani aiki mara kyau ko aiki na zalunci. Shi ba wannan wato ba shi ake magana ba. Ko misali matar da ta fita ba tare da izinin mijinta ba, wato ta fita ta yi tafiya, ita ma wannan za ta yi azumi ne, ba za ta ajiye azumi ba saboda tafiya ce ta ma'asiya da abin da ya kama da haka. Maganar da muke yi a nan shine yaushe ne matafiye wato zai ajiye azumin nasa, in ci ne ya sha, in sha ne ya sha. Da mutum ya wayi gari yau zai tafiya, shikenan sai ya ƙi yin azumi, ya ajiye azumi? A'a, da yawa suna cin abinci tun suna gida, ko ba su fita daga garinsu ba, ko su sha ko su yi abin da ya kama da haka na daga abin da yake karya azumi, wanda samsam baya halatta yin haka. Dole ya zamanto cewa mutum ya bari ya fita daga gida, ya fita daga garinsa. Wajibi ne bari ya fita daga garinsa kwata-kwata, ya kai inda malamai suke ce masa haddu tarakhus, wato iyakar da aka yi masa izini wato ya ajiye azuminsa. Misali wanda wannan haddu tarakhus shine bayan ya fita daga garinsa gabaki ɗaya, mutanen garinsa ya ɓoye sun daina hango shi gabaki ɗaya, to daga nan ne yake da yanci in ci ne in sha ne ya sha, duk ma abin da zai na karya azumi. Sai in sallah ce ma ba shi da ikon yayi ƙasar tun a gida ko yana cikin garinsa, sai ya fita daga garin nasa, ya ɓuya gabarin ganin mutanen garinsa, wato sun daina ganinsa. Wannan shine wato ka'ida. Baya halatta mutum kawai dan ya waye gari zai tafiya ya ce a tun a gida bari ya ci ko ya sha ko ya abin da ya kama da haka. Wajibi ya bari ya fita daga garinsa ya kai haddu tarakhus. Haddu tarakhus shine ka'ida. In ya kai wannan mataki, to daga nan shikenan, sai in ci ne in sha ne da abin da zai yi, in ma sallah ce sai ya kasaru. Ko da ko yana da tabbas zai tafiya, ya tashi da safe ya ce ai a jirgi ma zan tafi, lalle lalle ina da tabbaci 100% zan yi tafiya, za a ce a ai dole ka jira dai ka fita daga garinka, ta yi Allah ya zamanto cewa tafiyar ta fasu ko abin da ya kama da haka. Almuhim dai dole mutum ya bari ya fita daga cikin garinsa sannan ya abin da zai yi. Da yawa suna ɗauka kawai dan yau zai tafiya zai ajiye azumi tun a gida. A'a, baya halitta, dole mutum ya bari ya fita. In kuma mutum ya ci abinci ko ya sha ko ya karya ya ai abin da yake bata azumi tun a gida, bai bari ya fita ya kai haddu tarakhus ba, sai ya rama wannan azumi na wannan rana din, sai ya rama shi, sai ya rama shi. In ma ya san da hukuncin kafara ga wanda ya aikata haka, amma da gangan ya ki bari ya fita daga garinsa ya kai hadda tarakhus, sai ya hada hadda kafara. Da haka wannan matsala ce mai muhimmanci, yana da kyau matafiyi ya kiyaye ta, kar ya yadda ya ci ko ya sha ko ya wani abu da zai bata azumi har sai ya bari ya fita daga cikin garinsa, ya fita daga gida, ya kai hadda tarakhus inda mutanen garinsa za su daina hango sa, ya to ya daina hango katangu ko bayan garin mutanen, inda mutanen garinsa su daina hango shi. Wannan shine ka'ida. Na'am, idan ya zamanto ba tafiya daga gida zai ba, misali inda ya je kwana 10 ne zai fita, zai yi tafiya daga nan, ko kuma inda ya je zauna yana taraddudi na tsawon kwana 30, to shi wannan malamai suka ce a'a, shi ko a cikin garin ne ko a gida ne mutum zai iya wato ya abin da zai karya azumi, misali kamar ci ko sha ko abin da ya kama da haka. Duk da shi ma suka ce mafi abin da ya fi shine bari ya fita daga garin, in tafiya ne shi ma sai wato in ya fita ya kai hadda tarakhus sai wannan shine a dunkule. Wato tafiya, in dai mutum zai tafiya baya yin abin da zai karya azumi sai ya bari ya je hadda tarakhus, ya fito ya fita daga garinsa gabaki ɗaya, to sai ya yi abin da zai karya azumi. Ba wai tun a cikin gida zai samu abinci ya kama ci ko ya samu wato ruwa ya kama sha da abin da ya kama da haka, bai ta liyafa saboda zai tafiya. Da yawan wasu suna aikata wannan kuskure. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.